Ya saka da alkhairi. An kai shi lafiya ya je gabatar da wannan aiki, Allah ya bashi nasarar gabatar da aiki. Shi malaminmu da aka turo yanzu shi kawai zan gabatar ai, duk nan ba wanda ba ku san shi ba, wani baƙo ne. Babban malaminmu shine baƙo da ya zo mana wanda na san ba ku taɓa ganin shi ba. Shine Malam Shitu Saharan, Sheikh Shitu Saharan. An kama mana shine kamar yadda shi shugaban matasa ya yi bayani daga ainihin garin Jingir, garin iyayenmu, kakanninmu kuma malumanmu. Ya ƙwanƙwaɗi tauhidi, ya haɗa da sunna, ya tattaro ya zo mana da shi, kuma zai zuba mana mu mu karɓa. Ubangiji Allah ya tsare mana rayuwarsa, Allah sanya albarka ciki. Yadda ya taso ya zo lafiya, jiya ya shigo, kuma ba din an shigo a ɗan makare ba da an yi karatu jiya. To an shigo wajen 9 da wani abu sai aka ci ta adaka ta zuwa yau. Yau da gobe duka na Ubangiji ne, gashi Allah ya kawo mu yau ɗin. Saboda haka zai gabatar da wannan tafsiri, kuma alhamdulillah muna roƙon Allah ya bashi halshe na gaskiya akan abin da zai faɗa, kuma ya bashi basira, ya kuma bashi hikima, ya saki halshensa, ya buɗe zuciyarsa, ya karantar da mu karantarwa wacce take mai kima. Allah ya bashi nasara. Duk abin da zai zama tasgaro da naƙasa akan karantarwarsa, Allah ya kau da shi. Duk abin da zai zama tasgaro da naƙasa gunmu mu da ya zo mana, Allah ya kau da mana shi. Yadda Malam Adam ya zo ya gama karatun nan lafiya ya tafi, kowa yana muna da kowa, kowa yana muna da shi, yana muna da mu. Ubangiji Allah samu rabu da Malam Sheikh Shitu haka. Allah madaukin sarki ya tsare mana rayuwarsa, ya tsare mana dukiyarsa, ya tsare mana lafiyansa. Saboda haka a nan zan dakata, ba sai na yi tsawon magana ba. Allah madaukin sarki ya sanya albarka cikin karatu da zai yi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alhamdulillahi, Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine jawabin maraba da baki wadda shugaban majalisar malamai Ustaz Zakariya Musa Abubakar ya gabatar. Muna roƙon Allah ya bashi lada, ya ƙara masa lafiya da imani. Alhamdulillah, wato akar mukumullahu, kamar yadda duk wannan taro shugaban majalisar malamai ya ambaci wasu manya-manyan muhimman mutane a nan, ya kira su, ya gana da su don shirye-shiryen tarban wannan aiki mai tsada. Kuma alhamdulillahi mutane da dama sun yi ta ba da gudunmawa masu yawa, kuma suna shirye da za su ci gaba da ba da wannan gudunmawa. To alhamdulillahi, lura da yadda yanayin yake, aikin ƙata ne, shi yasa wani lokaci in muka zo wato buɗewa mukan sake neman taimako a gurin 'yan uwa musulmi. Da wancan shekara mun yi ta bayanin yadda aikin nan yake da nauyi, don haka wannan shekaran ma aikin yana nan kamar yadda yake, insha Allahu na bukatan dafawan 'yan uwa musulmi gwargwadon hali. Alhamdulillahi, kafin mu karkare ba za mu taro wa'innan muhimman mutane kawai ba wanda zai magana sai mu ba. Za mu gayyace mutum ɗaya ko mutum biyu su zo su ɗan gabatar da jawabinsu ko da na minti 1 da rabi rabi. Sannan shi malam da Allah madaukakin sarki ya kaddara ya zo zai gane cewa lallai akwai cikakken goyon baya da shirye-shirye mai ƙarfi na dafawa ganin wannan aiki ya nasara. Za mu gayyaci Alhaji Abdullahi Salihu ya zo ya ɗan tofa albarkacin bakinsa ko da na minti 1 da rabi ne kafin a ci gaba. Ranka ya daɗe, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, alhamdulillah, bana gashi Allah ya haɗa fuskokinmu A cikin wanda Allah ya haɗa fuskokinmu bara, Allah ya karɓi kwanakin wasu. Muna addu'a Allah ya ji kansu da rahama, wanda suka riga mu Allah ya ji kansu da rahama. Ga wannan babban malami namu, muna maka barka da zuwa cikin wannan babban birni na Wase Local Government, headquarters na Wase Local Government. Muna maka addu'a yadda za ka soma karatu yau, Allah Ubangiji shi datar da kai, Allah shi ƙarfafa ka. Yadda malumanmu suka maka addu'a, mu ma mabiyansu za mu ci gaba da maka addu'a da kuma fatan za ka ji daɗin zamanka na Wase. Mu ba abin alfahari ba, mutane ne masu karɓan baƙi. Duk inda baƙo ya fito, da izinin Allah, ka kwantar da hankalinka, za ka same mu cikin bayin Allah masu biyayya, bayin Allah masu karɓan baƙi har iya kwanakin da za ka zauna. Da wannan takaitaccen bayani, Malam, zan ba da nawa gudumawa na naira 20,000 wadda za a sayi ruwan sha da malam har lokacin da Allah Ubangiji zai kawo mu ƙarshen wannan abu. Assalamu alaikum.
Alhamdulillahi, wannan shine jawabin wannan babban ɗan siyasa, Alhaji Abdullahi Salihu. Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. To, alhamdulillahi, za mu fara sama-sama. Akwai, kamar yadda ɗazu na gabatar muku da cewa akwai managing director kamfanin man na Danja, shine Alhaji Abubakar Danja Muhammad, shi ma yana zaune a wannan guri. Gaskiya ba za mu karkare ba sai mun gayyato shi, shi ma ya zo ya sanya albarka a wannan aiki. Kuma sanin ku ne yana cikin 'yan gaba-gaba wurin dafa wannan aiki ya yi nasara, irinsa irinsu Alhaji Jibrin Sale Mai Mai. Gaskiya akarmakumullahu, wa'innan bayi na Allah, malam yana gayyato su lokaci bayan lokaci. Akwai sunayensu a nan garke guda, to amma wa'innan su ne na gaba-gaba, akarmakumullahu, saboda alkhairi da ke zuciyansu da kuma ɗorewa da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu na abin dafawa. Muna roƙon Allah ya sanya musu albarka baki ɗaya, Allah ya sa su gama da wannan duniya lafiya. Ranka ya daɗe, managing director, kai ne za mu baka abin magana, kai ma ka sanya albarka cikin wannan aiki.
Zai ka bani zan wakilin Bolawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum. Malam, muna maka barka da zuwa. Yadda ka zo nan lafiya, Ubangijin Allah ya mai da kai gidanka lafiya. Mu kuma da muka haɗu a nan, Ubangijin Allah ya cutar da mu, Allah ya sa a gama lafiya. Gaskiya ina ƙalubalen matasanmu da sauran masu arzikinmu. Gaskiya abubuwan da aka yi a nan, Allah ya saka da Jibrin, ya saya mana sola. Allah ya saka da Alhaji Abdullahi, ya mana kofofi. To, kalubalen ku sauran masu arzikin Wase. Ya kamata gaskiya wannan aiki ba na mutum ɗaya ba ne, ba kuma na wasu mutane ne daban ba. Kowa ma ya yi ƙoƙari ya kawo nashi gudunmawa a ciyar da addinin nan gaba, kuma mu samu malam yadda ya zo nan lafiya, yanzu Allah ya sa ya koma gida lafiya, kuma Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya sa mu gama lafiya. A nawa gudunmawa na yanzu zan ba da kuɗi 50,000, amma ba wai mun gama ba ne, muna kai fa, saboda an fara kenan. Har malam ya koma, muna so mu ga ya koma cikin rufin asiri. Mu ma mun ya kai mana sako a wurin malam irin taimaka da muka yi da kuma an gama lafiya. Ubangijin Allah ba mu iko a gama lafiya. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah. Wannan shine jawabin da director ya gabatar. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, yadda ya ba da wannan taimako, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alkhairi. Allah ya ƙara tsare mana dukiyarsa da rayuwarsa da mutuncinsa. To, alhamdulillah, kamar yadda aka gani, za mu kuma buƙaci 'yan agaji su shiga cikin masallaci da waje su karɓi taimako a hannun 'yan uwa musulmi kafin mu ba da dama wa shi babban malaminmu da zai gabatar mana da wannan aiki. Kamar yadda muka gabatar muku da sunansa, zai gabatar mana da nashi jawabi kafin mu zo kan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara shi ne ya zo kai. ‘Yan agaji kusa da nesa, akwai waɗanda sun zo da shiri, akwai waɗanda kuma suna shirye amma sai ta turi, babu, ba mene? Ba cash. Don haka in kuka zaga, wanda ya ce turin zai yi, shikenan, sai ku kawo mana sunansa, insha Allahu za mu bi, kuma ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, insha Allahu zai turo don a tura wannan aikin tare da shi. Allah ya saka da alkhairi. Na'am. To, alhamdulillah, ina farin cikin gabatar muku da shi wannan babban hamshakin malami namu, Fadilatu Sheikh Shitu Sahara, daga cikin garin Jingir, wannan jiha mai albarka, kuma tabbatar wannan ƙungiya ta ƙasa da ƙasa. Shi ne za mu ba shi abin magana don ya gabatar mana da nashi jawabi. Akramakumullahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da yin salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi da imani har zuwa ranar tashin alƙiyama, Allah isa muna daga cikinsu. Muna ƙara godiya ga Allah Ta'ala da ya nufi rayuwarmu ta kawo yau 1 ko 2 ga watan Ramadan. Hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444. Yadda Allah Ta'ala ya nuna mana farkon wannan watan lafiya, muna masu ƙoshin lafiya, Allah ya sa mu ƙarshen shi haka. Bayinsa da yake ‘yantarwa a cikin wannan wata na Ramadana, Allah ya sa mu daga cikinsu. Shugaban malamai na wannan ƙaramar hukuma ta Wase, Sheikh Zakariya, Allah ya ƙara maka lafiya. Allah ya ja kwana cikin musulunci. Allah ya ƙara girma. Shugaban admin, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ja kwana cikin musulunci. Malam Aliyu Mai Kifi, Allah ya sauke shi lafiya. Allah sa ya tafsiri lafiya. Allah ya ba da nasara. Allah sa ya dawo mana lafiya. To.
To kamar yadda aka sani, wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa, wanda kullum muna roƙa mashi Allah, Allah ya mar gafara, Allah ya masa rahama, Allah ka ji kan malamin sa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ƙarƙashin jagorancin malamin mu, shugaban mu, baban mu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda kowace shekara yakan tura manya-manyan malamai da almajirai irinmu zuwa garuruka daban-daban, jihohi daban-daban, ƙananan hukumomi daban-daban, ƙasashe daban-daban, musamman ƙasashe da ke maƙotaka da Najeriya, don gabatar da irin wannan aiki. Muna fata Allah ya saka mashi da alkhairi. Kafin ce komai, idan kaga gyara ya kamata ka yi shi. Kamar yadda malam ɗazu muna hira ce, duk abin da ka gani wanda yake akwai gyara to ka faɗa. To shi Malam Shehu Aliyu, shugaban kwamitin matasa, a maganarka akwai gyara, ya kamata a gyara ko a wari. In kun ce mu wuce sai mu wuce, a wuce. To da yazo yana bayani sai ce wa ashekh, wannan kalma kalma ce wacce take nauyinta, kilo nata ya kai inda ya kai. Idan ka dan ce ma wani ashekh, kowane harafi a jikin wannan kalma iya da ma'ana. Sai aka ce wai ni, sai ce wai ni ɗin da kuke kallo dai ba dai wani ba, ni ɗin dai, ya ce wai shek ne. Kuskure ne. Sheikh a wajen malaman musulunci abin da ake nufi da shi professor, prof. Idan ka je jami'a ka ce prof, to ka san an kai Sidratul Muntaha ko an kai magare tikewa. To sheikh a wajen malaman musulunci aka ce sheikh, to ana nufin professor. A sheikh, alfu da aka ce a alamun nas, in an tara taron mutane, taro taro ya kai taro, ba mai sanin shi, ba mai iliminsa, shine ma'ana a ɗin. Lamun da aka ce a sheik, lamun ko lanjaye haka da yaran ma. To layyinul janib ko layyinul qalb, shi wannan da aka ce shek ɗin, ma'ana mai sassauƙan zuciya, mai sassauƙan hali, kowa zai mu'amala da shi babu damuwa. To ka sani ko ni na da fada ko mafaɗaci ne, ka sani. Sheik a sheik shinun ɗin shine shin mai ruwa ko? Yawwa, arama ce shin mai ruwa kenan. To kaga shakiru li an umillah, ko da yaushe yana godiya ni'imomi da Allah ya masa. Ya mar kaza, ya mar kaza, ya mar kaza, ya mar kaza, kullum a godiya yake. An yi zaɓe an gama lafiya, yana godiya. Ya ci yana godiya, bai ci ba yana godiya. Ka sani ko ni ɗan takarar na zaɓa bai ci ba kuma na kasa godiya. Shakiru li an umillah, ya ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, kullun aikin shi kenan. Wannan shine duty na shi, ya amuru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Kha ash-shaykhu khaifu lillahi azza wa jalla, kullum a cikin tsoron Allah yake. Kana abin nan kenan, kullum a bari bari kawai muke, gashi nan a murgine muke tafiya. Ana dan bata mana rai kenan, sai mu dinga tafiya a karkace, a karkace, a karkace. To shine shek a wajen malaman musulunci. A wajen malaman hadisi su ba su amfani da wannan kalma, ko da yake wani lokacin suka yi amfani da ita, sai a ce rawahuwa shaykhani ko. To amma sun fi amfani da kalmar imam. Idan aka ce imam a ɓangaren hadisi, to ana nufin professor kenan. Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Tirmizi, Professor Muslim, Professor Bukhari kenan. Amma language, malaman language, linguistics, su kuma ba su amfani da wannan kalmomin, Suna amfani da al-ustaz. Idan ka ce maka al-ustaz, kana na'am, to professor kenan fa. Al-ustaz, ka ce na'am, kai professor ne? To da Allah ya kamata a wuce nan ba gyara ba? Ya kamata a gyara wurin nan. To ba shek ba ne, gyara na farko kenan. Gyara na biyu, sai ce sai malam ya dirje, ya dirje, sannan sai ya kawo musu malami. To wannan karin malam bai dirje din ba. Dan ba malam aka ba, ya kawo almajiri. Ka kuwa ba a dirje ba. To Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah sa mu dan Allah. Karatu na alfahari Allah ka tsare mu da shi. Karatu na jiji da kai Allah kai mana kariya. Karatu na nuna isa Allah kai mana kariya. Allah ka ba mu fahimta. Allah ka ba mu ganewa. Kuma Allah sa mu dan Allah. Waɗanda suka taimaka dan wannan aiki ya tafi da shawara da jikinsu da dukiyarsu, Ubangiji Allah kyakkyawar sakayya. Yanzu ga wayannan dattawan namu a shekaru irin nasu a yanzu ya kamata sun kwanta suna hutawa. To amma gashi a wannan daren sun fito don goyon bayan Alƙur'ani, littafin Allah. Domin matasa fa su ma sun shigo? To Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Allah ya shigar da mu aljanna. Allah ya ba mu aljanna. Allah ya haɗa mu maƙotaka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu jama'a, tafsiri na Alƙur'ani wahalarsa ta kai inda ta kai. Yanzu gashi na an kewaye an cika masallaci cif, haraba masallaci an cike, ga jama'a can gefe ana tsaya a ji mai Allah ice mai manzansa ice. Maganar Allah ka ce ka zauna kai ka fassara magana ta Allah ko ka fassara mai manzan Allah ice, to ba ƙaramin aiki ba ne. Da aka ji malaman nan, iyayen nan namu suke cewa Allah ka bashi taimako, ya ce Allah ka sanya mar hannu, Allah ka dafa mishi. Idan Allah bai sa hannu ba ya samu matsala. Allah ka raba mu da matsala. Akwai aya da zaka zo a Alƙur'ani kana tunkararta, fassararta, fassara ba zai yiwu ba, ka fassara ba zai fassara ba, sai dai ka ɗauko wata ayan a Alƙur'ani sai ka fassara da ita, sannan fassarar ya fita. Amma dan ka ja bakin ka fassara, ma'anan ba zai fita ba. Abin da ake so magza, abin da ake so a fahimta ƙarƙashin ayan na ilimi, to ba za a gane ba. Sai ka ɗauko wata ayar, sai ka zo ka haɗa ta da wata ayar, sai ya baka ma'ana, sai a gane ga abin da ake nufi. In baka bai a fassara sai a wuce. Jama'an da suke sauraro ba san me ake nufi ba. Ga misali ƙwaya ɗaya tak. Allah ta'ala cikin Alƙur'ani yana cewa fatalaqa Adam min rabbih kalimatin fataba alai innahu huwa tawwabur rahim. Annabi Adam ya saba Allah. To me ya kamata yi shine tuba. Fatalaqa Adamu min rabbih. Kalmomin ma da zai amfani da su wajen tuba din a wurin Allah ya karɓe su. Fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin, sai ya karɓi wasu kalmomi daga wurin ubangijinsa, sai ya faɗe su, fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Da ya faɗi wannan kalman sai Allah ya ce to na yafe maka. Allah ka yafe mana. Domin aiki da na Allah, domin shi Ubangiji innahu huwa siffa ce ta Allah. Ko da yaushe shi Ubangiji tawwabun ne, mai karɓan tuba ne, rahimin ne, mai jinƙai. Allah kai mana jinƙai ne. To aka ce fatalaqa Adamu min rabbi kalimat, kalimat kalmomi an fasara, ai kowa ya ji fasaran ai. To wani irin kalmomi ne? Wani irin kalmomi ya karɓa din? Tunda ce kalmomi ne ya karɓa daga wajen ubangijinsu, ya faɗe su, ya furta su, ya yi amfani da su, ta dalilin haka sai Allah ya mushi gafara. To kalmomin suna ina? Idan ka tsallake ka wuce, to wani mai zai ce to ina ma ce shi ma ya san kalmomin nan, ya dinga roƙon Allah da wayannan kalmomin, wala Allah shi ma Allah ya yafe masa, ya karɓi tubansa. To sai Allah ce ga kalmomin nan.
Adama, menene kalmomin? Qala rabbana, eh, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna min al-khasirin. Kaji kalmomin kenan. Rabbana zalamna anfusana, ɗaya kenan fa. Wa in lam taghfir lana, bi kenan. Wa tarhamna, nawa kenan? Lanakunanna min al-khasirina, huɗu. Kalmomi huɗu ne ashe. Su ne kawai karɓa. Yace ya Ubangiji, mun zalunci kawunanmu, mun zalunci kawunanmu, ka ce kar mu, mun je mun aikata. Wannan zalunci ne. Ba wai baka gaya mana ba ne, a'a, ka gaya mana. Ka san abin da ka yi shi a cikin kuskure baka sani ba daban da abin da aka ce kar ka taba ka je ka taba, kaga akwai ganganci a ciki. To ya ce zalamna anfusana, mun zalunci kawunanmu. Ubangiji, mun zalunci kawunanmu domin ka ce kar mu, kuma mun je mun aikata. Da haka wa in lam taghfir lana, ya Ubangiji, muna roƙonka, idan har baka yi mana gafara ba, wa tarhamna, baka dube mu da idan rahama ba, ka mana jin kai, lanakunanna minal khasirin, wallahi za mu zama daga cikin masu asara. Yana faɗin wannan sai Allah ya ce to na yafe maka da kai da matarka. Allah ka yafe mana. To ashe ga aikin ba ƙaramin aiki ba ne. Akwai aya da an kawo ta, hadisi ne zai fassara ta. Allah ta'ala cikin Alƙur'ani ya ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Wanda aka bashi littafin shi a hannun shi na dama, idan kiyama ta je ta zo, Allah ka sa a bani na a hannun dama, Allah ka sa a bani na a hannun dama. Mala, Allah sa a baka naka a hannun dama, Allah sa a ba mu namu gaba ɗaya, gaba ɗaya Allah sa a ba mu hannun dama. In dai ka karɓa ka ji shi a hannunka na dama, Allah ce to fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. To wannan mutum za mu hisabi, hisabi wanda ke mai sauƙi. To ya hisabi mai sauƙi yake? Hisabi mai sauƙi to ya yake? Mun san jaraba irin ta duniya inda ake maki, ake kaza, ake ya ci jaraba ya kaza. To na lahira ya yake? Fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, hisabai yasira. To yasiran din ya yake, ya yake? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to al-ard shi da hisaban yasira din. Za a zo da mutum ne kawai ga littafin ana duba, ana duba, ga wani laifin ma yayi, sai an nuna mai, ya ce kai wannan, sai ce tabbas yayi. Sai Allah ya kawo da kai kawai sai a wuce. Ba za ce dan me kai ba. Da aka ce dan me kai, to ba hisaban yasira ba ne wannan. Idan aka ce dan me, ko a kotu ne aka ce ma to yanzu me zaka ce? Ka ce ina neman kotu ta ma ahuwa. Ko dan me kai kaza, alƙa ce dan me kai, to ka san ba za ka tsallake. Aka ce to yanzu ne kake neman kotu ta ma? Ya aka ce ina neman kotu ta ma ahuwa. To dama ahuwa ake so, amma abin da ake so ka faɗa kenan. To sai a gitto da littafin ayyukan mutum, ana buɗewa, ana buɗewa, ana buɗewa, ana buɗewa, haka kawai sai a wuce kawai. Ga laifin ba sai a wuce, ga laifin sai a wuce. Allah ka hayar da mu. Akwai ayar da in an zo kuma fassarar sahabbai ne, at-tafsir bi aqwali sahaba kenan. Yaya sahabban manzo Allah suka fassara wannan aya? Tunda ba samu aya ta fassara ayan ba, ba samu hadisin ya fassara ba, to ya sahabbai suka fassara? To ka ce aikin ƙaramin aiki ne? Nan ma ba samu ya samu kuma. To at-tafsiru bir ra'ayi, bi ma'ana bil ijtihad, kamar da Sheikh Abubakar Muhammad Gumi wannan, Allah gafarta masa, tafsiri da ijtihadi. To sannan fasara ta fita, sannan aya ta fita, sannan hukuncin ya fita. To jama'a, malam Allah ya saka da alkhairi. Malam ya mun addu'a a gida, da aka zo nan ma gashi ya sake mun addu'a. Da ka tsora ma kan daidai. Abu na uku jama'a, dan Allah, kowa zai zo wurin ne zo da buɗaɗɗiyar zuciya. Ba za mu zo mu yi tafsiri ko karatun Alƙur'ani, a buɗe Alƙur'ani tun farkon azumin nan har zuwa ƙarshen sa dan a ci mutuncin wani ko dan a wulaƙanta wani Ko da abin da ya samu rugu-rugu na siyasa, ba abin da ya shafe da siyasa, ba abin da ya shafe da APC ka, ba abin da ya shafe da PDP ka, ba abin da ya shafe da Labour ka. Abin da ke gabana maganar Allah, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuna ganin mu aje maganar Allah mu koma maganar APC, mu aje maganar manzon Allah mu koma maganar PDP, mu koma maganar zaɓe, ko mu koma maganar sarauta? Shi ya kamata mu to mu sa Allah a gaba, mu sa sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaba, sai Allah ya tausaya mana. Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka yi mana rahama. Wannan gari na Wase, Allah ka saukar da albarkarka a cikin wannan gari. Allah ka saukar da albarkarka a cikin wannan gari. Wannan masarauta, Allah ka ƙara mata albarka. Mai martaba Sarkin Wase, Allah ka ƙara mar girma, Allah ka ƙara mar martaba. 'Yan siyasa masu kishin al'umma, Allah ka taimake su, Allah ƙara musu kariya. Mawadatan mu masu kishin al'umma da addini, Allah ƙara dukiyarsu albarka. Mu almajirai, Allah ƙara almajirancin mu albarka. Malaman mu kuma Allah saka musu alkhairi. Matasa, Allah ya wa rayuwa ku albarka. Allah ka ɗora mu akan daidai. To ba zan yi dogon jawabi ba, saboda yau an ce ranar buɗewa ne. Inda son samu ne da sai a fara tafsiri. Kuna ganin tafsirin ma da wuya yau samu. Da sauran lokaci? To, malam ya ce ko aya ɗaya karanta. Malam, ka ce ko aya ɗaya yi ko? To aran ma, bismillah. Ko akwai jawabi da kai ne? Eh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم.
Innahu huwal ghafurur rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Assalamu alaikum. To Allah tabaraka wa ta'ala cikin wannan sura da ake mata inkiya da suratul Zumar, malamai masana tafsiri, Allah ya saka musu alkhairi, suka ce wannan aya ita ce aya ta kan gaba wajen samun tagomashi da rangwame da tausayawa da jin kai ga Allah subhanahu wata'ala ga bayinsa. Allah kai mana baiwa da haka din. Allah ce: qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina, inji Allah. Qul, ka gaya musu, ya ibadiya, ya ku bayina. Idan kana da 'ya'ya, ka ce ya kai yaro ko ya kai ɗa, da ya kai ɗana, ya kai yaro na, wanne ne a cikin kalmomin nan guda biyu, wanne ne akwai tausayawa, wanne ne babu tausayawa? Ya ɗa, ya yaro na, ya ɗana. Inda Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayi, sai ce ya ibadi, ya ku bayina, saboda ko jinƙan da Allah yake so ya mana, akwai rahamar da Allah yake so ya mana. Ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina, inji Allah ta'ala, waɗanda suka yawaita barna ga kawunansu, ga rayukansu, sun yi ta'asa bil jinayati alaiha bil israfi fil ma'asi. An yi laifuffuka iri daban-daban daban, an yi gulma, an yi tsegumi, an ci naman wannan, an ha'inci wancan, an ci mutuncin wane, an wulaƙanta wane, an zagi wane. Laifi ne ko ba laifi ba?
Asrafu ala anfusihim, sun yawaita barna, sun wuce gona da iri. Ga inda Allah ya ajiye su amma sun wuce. Allah ce ƙarya ba kyau, sun yi ta. Yaudara ba kyau, sun yi. Zina ba kyau, sun yi. Cin mutuncin wani ba kyau, sun yi. Zagin wani ba kyau, sun yi. Duk sun yi. To duk da haka Allah ce la taqnatu, kada ku yanke tsammani, kada ku yanke tsammani min rahmatillahi, daga rahmata Allah. Domin me? Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya, komai yawansu Allah shi ke yafewa, ba zai rage ƙwaya ɗaya a ciki ba. Jami'an ya ce duk abin da mutum ya yi a rayuwarsa, inda ya nemi tuba a wurin Allah, Allah zai yafe masa. Allah ka yafe mana. Yanzu irin surutan da muka dinga yi ko a ɗan wannan tsakanin ma, sai dai mu roƙi yafiyan Allah yi, sai dai mu roƙi yafiyan Allah da zage-zagen da muka dinga yi da cin mutuncin junanmu, sai dai mu yafi yafiyan Allah. Ko ina ne fa a cikin ƙasan, kar ka ɗauka wa ƙasar wasa ne, ko ina ne. Ai babu tsiyar ko abin da bature ya shirya ya yi nasara a tsare-tsaren sharace-sharacen shi na duniya kamar siyasa. Ita ce zaka tsakanin limami da mamunsa sai ai haka. Shi zai kira sallar, liman ya ja sallah, amma zo ya ai haka. Tsakanin majalisar malamai da gudanarwa sai ai haka. Tsakanin agaji da kwamitin matasa sai ai haka. Sai siyasa tsakanin ɗa da uba. Akwai a wannan siyasa akwai mutumin da ƙaninsa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, wannan na wannan fatin, wannan na wannan fatin, amma wai shi ke ɗiban kuɗi yana bawa jama'a akan aka da ƙaninsa, uwa ɗaya uba ɗaya. Ai bature ya sa ai. To daɗin ƙofa tuba abu da take, Allah ka yafe mana. Mun dai mun ta zage zagen na yi kai dai kawai ya rayu kawai, Allah ya yafe kawai, sai mu ce Allah ya yafe. La taqnatu min rahmatillahi inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Shi Allah, lalle shi Allah ta'ala huwal ghafuru, shine mai gafara, rahimin, shine mai jinkai. Allah ka gafarta mana, Allah kai mana jinkai. Wannan aya malamai masana tafsiri suka ce dalilin saukarta an samu hadisi daga Nafi, daga Ibn Umar, Allah ya dada su, daga Umar ɗin kuma. Kun san Imamu Nafi almajiri na Abdullahi dan Umar. Imamu Nafi almajirinsa ne, bawansa ne, amma da ƙarshe ya yanta shi. To Abdullahi kuma shi dan Umar ne. To shi Abdullahi ya karɓo hadisi daga wajen Umar, ya ce lamma ma'ana alal hijrati, ya ce lokacin da muka ɗora niyya za mu hijira, itta'attu ana wa Hisham bin As bin Wa'il As-Sahmi wa Ayyash bin Abi Rabi'a. Yace mu ukun nan muka shiri, muka kintsa, muka kullace za mu hijira daga Makka zuwa Madina. Fa qulna al-maw'id adatu bani Ghaffar wa qulna man ta'akhkhara minna faqad hubisa falyamdi sahibuhu. Sharadin da suka yi, suka ce to inda za mu tsaya, inda za mu haɗu, wurin da za mu haɗu mu ɗau hanya shine wani wuri ake kiran shi Ida'atu Bani Ghaffar. A daidai lokacin da muka ajiye, idan ɗaya bai ga ɗan uwansa ba, to shi ya kama gaba, ya san an tsare shi. Yace rana ta yi, lokaci yayi, fa asbatu ana wa Ayyash, sai ga ni ga Ayyash mun haɗa wannan wurin. Amma shi Hisham bin As an tsare shi, kafirai sun hana shi fita. Yayi yayi yayi, abin ya gagara. Yace shikenan mu sai muka tafi. Fa kunna naqulu bil Madinati, sai muka kasance da muka isa Madina sai muna cewa haula'i qad arafullaha wa amanu bi rasulihi. Yace wa'ancan mutane sun san Allah, sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma thumma futinu li bala'in lahiqahum, ga hijira ta riske su saboda wani bala'i da ya same su, ba daman hijira Sai na Umar sai ya ce mun kasance muna cewa la nara lahum tawbatun wa kanu yaquluna wa kanu aidan yaquluna hada fi anfusihim. Sun san Allah, sun yi imani da manzon Allah, ba su zama daman yin hijira ba. Sun ce to wannan babu hanyar tuba, dole sai Allah ya hukunta su. Su kansu suke maka, su ma suna faɗin wannan magana, suka ce kai, gashi mun yarda da Allah, mun yi imani da manzon Allah, amma ga jaraba ta faɗa mana, to hanyar tuba babu. Suna faɗin wannan magana sai Allah ya saukar da wannan aya: qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sai na Umar ya ce lokacin da aya ta sauka, fakatabtuha bi yadayya, sai na ɗauki alƙalami na rubuta wannan aya. Kuma ba'astuha ila Hisham, sai na aika ma da Hisham, shi yana Maka. Qala Hisham, Hisham sai ce lamma qadimat alayya, lokacin da wasiƙar ko rubutun ayan ya zo wurina, kharajtu biha ila Bidiwa, sai na fita a gida na je wani wuri ana kiran Bidiwa. Fa qulu, sai na ce Allahumma, ya Ubangiji, afhamniha, ka fahimtar da ni abin da ke cikin wannan wasiƙa. Yace fa sai na buɗe ta, fa araftu annaha nazal fina, sai na gane cewa wannan aya ta sauka akan mu ne. Fa kharajtu, sai na fita, fajalastu ala ba'iri, na je na zauna akan raƙumina. Fala hiktu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai tafiya, bai maganan matarsa, maganan ƴaƴansa, maganan dukiyarsa, maganan gonarsa, maganan kaza, kawai dai ha abun hawansa kawai sai Madina. To aya akan sa ta sauka. Allah sa mu gane. Yanzu kamar rugurugun siyasa ne da aka ce kawai ana maganar tuban nan, ba magana abin da ya faru baya, ka daina waiwaye, ka daina kaza, wani sun maka kaza, wani sun a polling union na kusan muku kaza, ka watsar da wannan, ka ce ka yafe, a duka aiki kuma. Yanzu da muka haɗa nan, yan siyasa ne suka haɗa mu a nan? Kana nufin duk fatin mu ɗaya ne a nan wurin? Me muka haɗa nan wurin? Aikin Allah, addini. To tunda addini ya haɗa mu, mu ci gaba da aikin addini. Wancan kuma abin da ya shafi rayuwar duniya sai a yi watsi da shi. Allah sa mu gane. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Abdullahi ibn Abbas yana cewa kana qaumun minal mushrikin, wasu mutane daga cikin mushrikai, kafiran Qurayshawa, qatalu, sun yi kashe-kashe, fa aktharu, kisan ma ya kazanta, wazanu, sun yi zinace-zinace, fa aktharu, zanan ma ta kazanta. Fa qalu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka zo suka ce manzon Allah ya da amincin Allah su tabbata a gare shi, au ba'athu ilaihi, ko sun zo da kansu ko sun turo. Suka ce da shi inna ma tad'u ilaihi, abin da kake kiran mutane zuwa gare shi, la hasan, suka ce wallahi abu ne mai kyau. Law tukhbiruna anna lana tawbatun, to ka ba mu labari mana, ga laifin da muka yi a baya, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, ko akwai ƙofar tuba, ko akwai hanyar tuba? To sai Allah ya saukar da wannan ayan: qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Aka ce akan su ne wannan aya ta sauka. Sun yi kisa, sun yi zina, suna ganin Allah ba zai karɓi tubansu ba in sun tuba sun musulunta. Sai Allah ce a'a, abin ba haka yake ba. Shi Allah zunubin ma gaba ɗaya kacokan ɗin shi Allah yana yafewa, domin innahu huwal ghafurur rahim. Daga cikin siffa ta Allah shi mai gafara ne. Daga cikin siffa ta Allah shi rahimun ne, shi mai jin kai ne. Kai ne idan aka maka ka kulle wa zuciyarka, ka kulle shi a zuciya, ka kulle, ka kulle, abin ya fita, ka damu kanka, ka duba abin da suka mana, ka duba abin da suka, ka duba abin da wani mana, ka kasa zarewa ka jefar a cikin zuciyarka, ka saba ma kanka hutu, ka saba ma nan ka hutu, ka kasa. To shi Allah ya gafiru dhunuba jami'an, duk ta'asar da mutum zai yi, duk bannan da mutum zai yi, in ya tuba mutuwa bata rufa da idansa ba, in dai ya tuba to Allah ya yafe masa. Allah ka yafe mana. To a nan za mu daga aya sai lokaci na gaba. Da fata abin da na faɗi daidai, Ubangiji Allah ya ba mu ladan tare.
Inda ne kuskure, ƙarancin ilimi ne. Allah ya yafe mu. Allah ka yafe mu. Allah ya yafe mu ni da malam. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Allah ya sanar da mu abin da zai amfane mu duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah. Yanzu muka kawo ƙarshen wannan karatu na buɗewa, kuma har muka ɗan fara ko aya ko ayoyi da hadisan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda ma ya karanta da mu, muna roƙon Allah ya saka masa alheri kuma amfana da mu duniya da lahira.
It's okay.
Insha Allah wannan shi ne taɓa shi. Na malami da kuke gani ya fi shekara 20 a kujerar national ne kawai. Ba Najeriya ba, har ƙasashen waje shirya tura shi. Don haka kamar ina kan bakana. Idan na tambaya da Allah ya ƙara wa malam ɗaukaka. Allah madaukakin sarki ya ƙara masa ɗaukaka. Allah tabaraka wa ta'ala. Dan shi da ya kwanta ɗin shekarar da ya tafi N'Djamena. Najeriya ne? Ya. Allah ya kara masa ɗaukaka. Allah ya saka masa alkhairi. To yanzu rufe wannan addu'a za a yi insha Allah. Wanda za mu gayyaci shi babban alaran masa majabaki Hafizu shi Abdullahi Suleiman ya rufe mana wannan taro na yau da addu'a.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من نصير. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.